Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barka da wannan lokacin. Ni ce taku Hafsat Ummu Khairat. Fatan kowa na lafiya, barka da dare. To alherin Allah ya kai muku da rahamarsa a duk inda kuke. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina godiya da waɗanda suke bibiyan channel ɗina. Kar ku manta da danna subscribe, kar ku manta da like, kar ku manta da sharing a group group ta yanda kowa ma 'yan uwana su ma za su ƙaru. A yau ina tafe zan kawo muku haɗin da za ku haɗa domin ƙara gashi. Wancan karan na kawo muku yadda ake haɗa man albasa domin ƙara gashi, to yau kuma zan gaya muku yadda za ku haɗa man kanumfari domin ƙara gashi. Ku biyo ni ku ji yadda ake haɗawa. Da farko dai 'yar uwa, za ki samu man kwakwa ko ki samu man zaitun, amma duk wanda kika samu a ciki duk ɗaya ne. Sannan za ki sami man riɗi. Misali, idan man zaitun kike da shi sai ki samu man riɗi. Idan kuma man kwakwa kike da shi to sai ki siyo man riɗi. Abin dai da ake buƙata mai guda biyu ake so. Walau ki yi man riɗi da man kwakwa ko man zaitun da man riɗi. Kun fahimta? A rashin man kwakwa ne ake amfani da man zaitun, haka a rashin man zaitun ne sai ki yi amfani da man kwakwa, saboda duk wanda kika yi amfani da shi yana yi. Sannan za ki samu kanumfarinki daidai gwargwado yadda kike buƙata. Ya za ku haɗa wannan man shi? Yanda za ku yi ku haɗa wannan man shine za ki samu man kwakwanki da man riɗinki ki haɗa su a guri ɗaya, ki samu mazubi ki zuba shi. Sannan za ki sami kanumfarinki kamar cokali ɗaya, sannan sai ki daka shi. In kika daka shi ya yi gari, sai ki zuba a cikin wannan haɗin man da kika yi na man kwakwa da man riɗi ko man zaitun da man riɗi, sai ki zuba a ciki. Sai ki bar shi ya rufe. Za ki bar shi kamar yayi tsawon sati 2 ko tsawon wata ɗaya domin wannan kanumfarin da kika zuba zai jiƙu a jiki. Ya danganta da yanayin amma yawan man da kika zuba. Idan har man da kika zuba kaɗan ne, to kina zuba wannan garin za ki ga dandanan ya yi baƙi ya haɗe. To amma ba yin baƙin ya haɗe shine abin nan shine buƙata ba, a'a, ana so ne shi ainihin man ya zamana wannan kanumfarin ya riga ya ratsa shi sosai, ya riga wannan man ya jiƙu da wannan kanumfarin, an samu sinadaran da ake so. Amma yana da kyau idan za ki haɗa shi gaskiya ki samu man mai ɗan yawa, kamar in kuka samu robar ruwa haka dai 'yar medium ko kuma irin dai ƙaramar dai haka dai wadda ake buƙata, to sai ku zuba wannan garin kanumfarin cokali ɗaya. Amma ba sai lallai kin cika shi ya yi soro tukunna ba, ko ya kika ɗan ɗibo a cokali haka sai ki zuba, ya dai danganta. Abin da ya sa na riga na haɗa nawa ne shi ya sa na manta kuma na ce zan yi bidiyo in nuna yanda kamar mutum zai saka, yanda zai mishi yanda ake buƙata. Amma idan har manki yana da yawa za ki ƙiyasta yanda za ki zuba wannan garin kanumfari. To idan kika zuba wannan kanumfari kika girgiza wannan man, to za ki bar shi iya tsawon sati 2 ko tsawon wata ɗaya ne. Wannan za ki ga in kika bar shi a ciki ya tsawon kamar wata ɗaya ko sati 2, za ki ga gaba ɗaya kanumfarin bacin kafin nan kin girgiza kenan, sannan sai ki ajiye. Idan kika ajiye shi, za ki ga wannan kanumfarin ya yi ƙasa iya tsawon wa'innan kwanakin, kuma sannan za ki ga man ya canza ya taso sama ya yi baƙi. Amma saɓanin idan man kaɗan kika zuba, kika zuba kuma kanumfarin kika girgiza, idan yayi wannan baƙin, to a lokacin nan in kika tace ba a samu abin da ake buƙata ba gaskiya. Abin da ake buƙata so ake yi ya tsumu wannan man a cikin wannan garin kanumfarin. Kun fahimce ni? To idan kika jiƙa shi ya kamar sati 2 ko kamar tsawon wata ɗaya, shi kanshi idan har ya jiƙu ma a cikin wannan kanumfarin za ku ji har ƙanshin kanumfarin yake fiddawa. Akwai wata na taɓa gaya mata, ita a rana kawai da tashi ta je ta zuba garin kanumfarin da yawa ta girgiza kawai ta tace ta ci gaba da harkarta da abinta, kuma ta ce gaskiya ya yi mata. To amma ni ba haka nake buƙata ba, saboda idan ya cika yin baƙi ma kar ya zo yana kanki haka yana ɗan yin baƙi-baƙi. Misali fatar kanki kar ta zo tana yin baƙi-baƙi. To ba fatan a wannan abin da ake buƙata dai a taƙaice shine wannan man yayi tsawon kwanaki a cikin wannan garin kanumfarin domin ya jiƙu.
Idan ya jiƙu zai kuma taso sama insha Allahu. Sannan sai ki sami abu ki tace, ki sami kwalba ko roba mai murfi ki zuba shi. To dai wannan dai shine dai a taƙaice yadda ake haɗa man kanumfari. ‘Yar uwa, kina ganin man kanumfari sai ki je shago ki sai man kanumfari, ki je ko ina ki ce a baki man kanumfari. To amma idan kin ga ba za ki iya haɗawa ɗin ba, za ki iya zuwa ki siya. Amma haɗawar da kanki ma kamar ya fi sauƙi ne, shi ma wani ƙarin ilimi ne. Kamar yadda na koya muku man albasa, da yawa man albasa in kana so sai dai ka je wannan Islamic chemist ka siya, ko ki je Islamic chemist ki siya, ko kuma duk inda dai kika san za ki same shi za ki je ki saka kuɗi ne ki siya. Amma sakamakon da na koya, mutane da yawa sun mun godiya a kai, saboda su ba san ma yanda ake yi ba sai bayan na faɗi tukunna sannan suka kwatanta suka gani, kuma sun fara ma amfani da shi a yanzu haka. Kuma sun mun godiya saboda sun ce ba san yadda ake haɗa man albasa ba, amma ta sanadiyyan bidiyon da na kawo gashi su ma sun ƙaru da ilimi, sun fara haɗa man albasa da kansu. Nan gaba ma mutum zai iya yin na saidawa, shi ma ya samu ɗan mazubi ya rinƙa zubawa yana saidawa yana samun kuɗi. Haka man kanumfari shi ma, shi kanshi man kanumfarin idan kika iya kika saba ya fara fitar da sinadari da ƙanshin shi mai daɗi, shi ma za ki fara iya yi ‘yar uwa kina saidawa abinki. Kin ga kin samu sana'a kenan. Sannan kuma ga biyan buƙata, domin shi kanshi man kanumfari yana ƙara gashi, yana fiffito dukkan wani gashi yana fito da shi. Idan kanki yana da gunji-gunji ma, irin gaban gashinki yana gutsuttsurewa, in dai kina amfani da shi gashinki zai daina zubewa, zai daina karyewa, sannan kuma zai saka miki baƙin gashi da laushin gashi da tsawon gashi. To ‘yar uwa, me kike buƙata? Kawai shi ne abin da kike buƙata, kawai ki tanaji kayan haɗi, ke ma a wannan da ke, a fara da ke, kar wannan dama ke ma ta wuce ki. Abin dai da ake buƙata, ko ki samu man kwakwa da man riɗi da kanumfari, wannan kenan, ko ki samu man zaitun da man riɗi da kanumfari, wannan kenan. To ‘yar uwa dai kar ki manta dai duk wanda kika samu a ciki sai ki yi amfani da shi. Abin da ya sa na faɗa haka saboda waɗansu man kwakwan yana musu wuyar samu, wasu kuma man zaitun ɗin ne yake musu wuyar samu. Amma duk wanda kika yi amfani da shi ‘yar uwa ba ki da matsala. Bari in ƙara maimaita muku domin kar ku manta, saboda ina yi ina haɗawa da wasu bayanan a ciki. Za ki samu man kwakwanki da man riɗi ki haɗa su guri ɗaya. Ki samu kanumfari dakakke ki zuba a ciki. Ki bar shi tsawon sati 2 ko wata ɗaya. Idan ya jiƙu, sinadarin ya jiƙa wannan man, ki tace shi kawai sai ki fara kitso da shi. In kika wanke kanki ki fara shafawa da shi. A nan gaba zan rinƙa kawo muku wasu haɗin ma kala kala insha Allahu. Kar ku manta da danna min subscribe, like, comment, sharing a group group ta yanda su ma sauran 'yan uwana mata za su ƙaru. Sannan zan ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ma'ana, masu faɗakarwa, yanda za ku yi ku haɗa sauran magunguna da duk wani abu insha Allahu da mu mata muke buƙata, har da ma mazan ma ba a bar su a baya ba.